Assalamu alaikum. To, na ga saƙonninku da yawa da yawa. Allah ya muku albarka kuma. Ubangiji Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Matan cikinku Allah ya shirya muku da zuriyarku da 'ya'yanku. Waɗanda suke da wanda za su aurar, Allah ya kawo musu mazaje na gari. Mazan cikinku ya shiryar da ku, ya kawo muku aiki na gari wanda za ku ciyar da iyalinku halali. Na ga saƙonni, Allah ya saka da alkhairi. Zan kafa bidiyon ne akan tambayoyi da kuma addu'o'i da aka yi mana. Muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Wasu sun ƙara yin tambaya akan wata tambaya da wani yayi na sa comment ɗin, take cewa dan girman Allah malam, wannan sabulun da kake siyarwa na wanka na gyaran fata da shi kake yi? Na ce wallahi da shi nake yi. Shine ai in har kana son ka ga abu ya karɓu, kai da kake ba da abun ka fara amfani da shi. La fakaran, bana muku alfahari, Allah ya sani. Duk wani abu da kuka ga ina bayarwa in ce a haɗa ko kuma in yi in siyar, wallahi sai na yi shi a cikin gidana. Dan in na yi shi ɗaya, biyu, uku na ga bai yi ba ma zan faɗa ba, kuma ba zan yi na siyarwa ba. Kamar yanzu mun riga mun sabunta shi, sabulu na wanka. Wannan sabulun ba a wannan kwantenan yake ba, kun sani akwai kwantenan da nake sa shi. To yanzu an sabunta shi, an masa logo Tilawa body, gashi nan gashi nan gashi nan, ku kuka san turancin, ku za ku karanta. To yanzu sabulun nan duk inda ka gan shi namu ne, duk inda ka ga wancan ba namu ba ne. Yanzu an dawo mai cikin kwantena an yi shi. Kuma amfanin sabulun kun na sha faɗa ba wai yau ba. Duk wani abu da ya shafi ƙurajen fuska, ƙurajen aski, pimples, ƙuraje na zafi, ƙuraje na rana, gishirin hanci, ka shiga rana ko ki shiga rana ki dafe, ku riƙa amfani da sabulun nan. Duk wani ƙurji da ya gagara a ci gaba da amfani da sabulun nan. Insha Allahu rabbi za a yi mana addu'a. Wanda suka siya kuma suke siya sun sani, abu ne sananne ba bako ba. Ga yana mun samar da shi, wanda yake buƙata sai ya kira, zai ji farashin, zai ji kuma inda muke a Kaduna da Kano. Wannan shine takaitaccen bayanin. Sannan abu na gaba, tsoho ɗan shekara 80, 90 zai iya amfani da sabulun nan. Tsohuwa 'yan shekara 90, 80 za ta yi amfani da sabulun nan. 'Yan bana bakwai, 'yan 50, 45, shekara 50, 45, su dattawan matasa ake kiransu, za su yi amfani da wannan. Idan muka yi ƙasa-ƙasa, 'yan 35 da 'yan 30 za su yi amfani da sabulun nan. 'Yan bana bakwai su ne 'yan 15, 20, masu ji a jika, masu kwaɗare da kinizi a ce sai an yi kaza. To duk inda kina son ki gyara fataki, musamman amare ko maza ko mata, kowa zai amfani da shi. Sannan ba wai sabulu ba ne wanda za a ce iya fuska, za ka yi wanka da shi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba maganar wai iya fuska. Amma idan ƙurajen suka yawa kana son za ka yi amfani da shi ko ki amfani da shi ya fuska, za a iya ɗiba shi a shafa shi a kwana da shi, da safe sai a je a wanki. Wannan sabulun kenan. Tilawa TV ta ƙara samarwa sabulun wanka, ba sabulun tsarki ba, don gawarta a ta ce sabulun tsarki ne aka da shi na a'a, na wanka ne. Ƙadangare yara daga 'yan shekara 5 har ɗan jaririn da aka haifa yau za a iya masa wanka da sabulun nan. Sai dai shi jariri kwantitin da za a ɗan riƙa ɗiba wankan jariri kun sani ba irin namu ba ne wanda muka koɗu muka sha rana, a'a, dangwalowa ake a hannu, na hannun ya isa a wanke jariri tunda shi ba wata dauɗa gare shi ba. Muna fatar Allah ya samu dace, sai mun ji ku.